Zaman lafiya.
Hi guys, maza da mata.
Auren so.
Yanzu na buɗe sababbin account ɗina da wani sabon suna. Na daina amfani da wancan account ɗin. Na daina posting hotuna na da bidiyo na. So, yanzu ina so ku yi following ɗina kuma ku yi min sharing.
Auren soyayya.
Maimuna! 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 Maimuna!
Ah, bestie, bari in ɗauko ka, bari in ɗauko ka. Ai kai dai bari kawai, in ana sallah ba a magana. Wallahi mijina ne ya ce, wai ya hana ni social media. Kuma gaskiya ba zan iya denawa ba. Shi ne na ɗan yi fakare kwana biyu na ɓata ɓat. A haɓa da Allah.
Hello? Kaga wallahi wani mantuwa na yi a gida, amma yanzu na koma. Insha Allah nan da minti 30 ma za ka same ni a office. Eh, ba damuwa. Ba damuwa, to sai na ƙaraso. Eh, ka je ka jira na kawai minti 30 minutes. Okay to. Okay, ba damuwa.
Wallahi ni ma na yi missing ɗinku sosai kwana biyu nan da ban hau social media ba. Kai, sai na ji kamar bana duniya. Na shiga uku, wallahi ba zan sake. Dan Allah ka yi haƙuri.
Dakata da Allah. Ba na son jin kalmar haƙuri daga bakinki, don wallahi ba zan taɓa haƙura ba.
Na shiga uku. Wallahi ba zan ƙara ba.
Ƙarya kike. Ai biki taɓa cewa ba za ki ƙara abu kuma kika daina. Me na faɗa miki a wancan ranar idan kika saki?
Ka ce idan na sake a bakin aure na.
Amma ai ba iya wannan ne hukuncin da na faɗa zan miki akan gargaɗin da ne miki ba ko?